Malam, kai magana akan ayyuka da suka shafi waɗannan kwanuka, kai magana akan ambaton Allah subhanahu wataala, aka faɗi waɗansu daga ciki. Shin kana ganin cewa ya kamata mutane su mai da hankali akan ambaton Allah kenan, ko kuma a'a, haɗawa za a dinga yi, a yi wannan, a yi wannan? Sannan kuma idan muka ce ambaton Allah, wanne daga ciki?
Na'am. So farko, kamar yadda muka ambata cikin hadisan da suka yi bayani, mafi girman ibadar da ake buƙata wadda aka yi nassi a kanta ita ce ibada ta harshe, wato ambaton Allah subhanahu ta'ala. Idan muka dubi har ranar Arafa da muka zo za mu magana akan Arafa, cewa musallallahu sallam a hadisin Ahmad cewa da kuma ashabu sunan cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa alhamdu ala kulli shay'in qadir. So don haka ambaton Allah ne, fa akthiru fi min at-tahlil wa at-takbir liyadhkuru isma Allah fi ala ma razaqahum. To ambaton Allah subhanahu ta'ala shi yafi. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkuru Allah ka dhikrikum aba'akum aw shadda dhikra. So da haka ambaton Allah subhanahu ta'ala na harshe shi aka fi so a cikin wa'annan kwanaki da duk anwa'in shi, ko mutum ya dinga caccanzawa yana faɗa duk wanda aka yi. Amma akwai takbira da muka sani wa'inda suke mutlaka, ko ina ana so Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, wanda Imam Bukhari ya rawaito mu'allakan cewa Ibn Umar da Abi Hurairah sun kasance suna tafiya cikin aswak da lunguna, kasuwanni da lunguna, suna tunatar da mutane, suna yi mutane suna ji. Haka ɗaya daga cikin tabi'ai, Azan Mahran Maimun, yake cewa na riski mutane, wato sabon sallam da sauran manyan magabata, cewa suna kabarbari a cikin waɗannan kwanaki haka ce gari zai tsage saboda kabarbari. So don haka ibadar da aka fi so wadda ta fi ita ce al'ibadat na ambaton Allah subhanahu ta'ala. La shak sun fi, saboda Allah subhanahu ta'ala su yake a girmama shi a wannan, tukabbirullaha ala ma hadakum, girmama Allah, yadhkuru ismallahi. To don haka girmama Allah subhanahu ta'ala shi aka fi so a wannan kwanaki. Amma kamar yadda aka ce ba min ayyamin al'amalu salihu fihinna, don haka amalu salih gaba ɗaya ne. Kuma cikin rahama Allah subhanahu ta'ala ne, Malam Habib, cewa Allah subhanahu ta'ala ya sanya ibada da tafi sauƙi a harshe, ya sanya ta kuma ita ce yake so a ambata, wanda ba wanda zai hasara wa'annan kwanaki sai wanda yake taɓaɓɓe. Su da haka za ka kasa faɗan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. Ba za ka kasa ba, ba wani abu yake wahala kasa. Sannan kuma babi ne na ibada, kamar azumi ibada ce wadda ake buƙata. Shi yasa a yau mu Arafa za mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana yin azuminta, domin azumi ita ma ibada ce mai girma. Wato mutum ya ɗauki manya-manyan abubuwa waɗanda san cewa zai samu lada mai yawa. An ba da bonanza, sai ka ɗibo da babban masaki. To kaga azumi, manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah subhanahu ta'ala ya ce hadisul qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bi. Suna cewa ita ce ibada da ta kai cewa Allah subhanahu ta'ala ya ce ta wace ni zan baya, bai faɗi iya abin da zai ba. Sannan idan azumi na nafila, fi sabilillah, man sama yawman fi sabilillah ba'adahu Allah wajahu ala nari 70 kharifa, hadisin Bukhari. To wanda ya azumi don Allah, a wasu malamai, wato jihadi ranar da lokacin da ake yaƙi na azumi, ko kuma am ne fi sabilillah, ma'ana ya yi shi don ibtiga a wajhillah, so Allah subhanahu ta'ala zai nisantar da fuskan shi daga wuta shekara 70. Wannan azumi yake. To ina kuma mutum ya yi shi cikin wa'annan ayyamul fadilat wa'anda Allah subhanahu ta'ala ke ninninka ayyuka a cikin wa'annan kwanaki. So don haka ibada ce mai girma, baka san iya abin da zai. Sannan kuma ambaton Allah, mafi girma ambaton Allah subhanahu ta'ala karatun littafin shi Qur'ani. Mutum ya kasance ya lizimci karatun Qur'ani a cikin wa'annan kwanaki masu daraja, masu albarka, domin akwai gajiya. To idan aka nawa'a, kayi takbirat, kayi tasbihi, kayi istighfari, kayi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayi karatun Qur'ani, ka caccanza, ya zama kada ka yadda dai wasu lokuta su wuce gare ka ba da aka ke ba, ba ambaton Allah, ba ibada ba. Har yan uwa mata, a lokacin da kuke ayyuka na gida da yi, mutum ya ihtisabi lokacin da za ta haɗa ayyukan gida, tana son ta kyautata mijinta, ta ihtisabin cewa amalin salih ne.
Aiki ne da na.
Malami mai koyarwa ihtisabin amal salih, yahtasib, ya nemi ladan haka a wajen Allah subhanahu ta'ala, to sai ya shiga cikin duk wani amal salih wanda Allah subhanahu ta'ala yake so.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.